Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 20 ga watan Ramadan shekara 1440, 25 ga watan 5 shekara 2019. Darasinmu na nawa? Zadul Muslima. Wannan darasi na nawa ne? Shi ma ba ku rubuta ba. Darasi na nawa? Allah mai iko, shi na takwas ne ko? Yana gaban wancan da ɗaya. Wannan kuma gaskiya ne. Kamar za mu tashi babi na 14, hijratul mar'ati firasha zawjiha. Nan ne? Mun gama wani babi muka yi ƙarshe. Alhattu ala isanin ishrati zawjiyya. Malam ya kawo hadisan da suka kwadaitar akan a kyautata mu'amalar zamantakewar auratayya. Ya gaya ma maza nasu, ya gaya ma mata nasu ko? Tunda guzurin na mata ne, yanzu ga wani babi ma mata ne zaman kansu. Na'am. An gani shafi na 28. Malam ce hijratul mar'ati firasha zawjiha, babin nan zai magana akan mace ta gujewa shimfiɗan mijinta. Mace ce ma mijinta hijira a shimfiɗa, ina hukuncinsa? Hadisai guda uku ma ya kawo a cikin babin. Yace na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, idza da'a ar-rajulu imra'atahu, idan namiji ya kirayi iyalinsa ila firashihi zuwa ga shimfiɗansa da nufin biyan bukatansa, falam tatihi, amma sai bata je masa ba, fa bata ghadbana alaiha, ya kwana bacci ya ɗauke sa, ya kwana yana mai fushi da ita, la'anat hal mala'ika, tabbas mala'iku suna roƙon Allah ya nisanta ta da rahama sakamakon wannan aiki, hatta yusbiha, har sai mijinta ya farka ya waye gari. Muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito hadisi. Annan ka ai babu ma bacin sharhi. Allah ya shirya. Na biyu, malaci an Ibn Umar, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la'anallahu musawwifati, Allah ya la'anci mace mai yin jinkiri. Wace ce ita? Sai ya fassara ta ya ce, allati yad'uha zawjuha, ita ce macen da mijinta zai kiraye ta ila firashihi zuwa ga shimfiɗansa, fataqulu, sai ta ce da shi, saufa, ina zuwa, da sannu zan zo. Ma'ana ta masa jinkirin da nake nufin cutarwa, hatta yaghlibahu aidahu, a idanuwansa su rinjaye sa, bacci ya ɗauke shi ba tare da ta biya masa bukatansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma macen da take da irin wannan ɗabi'a. Rawahu at-Tabarani, Imam at-Tabarani ya ruwaito hadisin. Hadisan suna da ban tsoro matuƙar gaske. Kuma mata yanzu wannan wasu ba matsala ba ne a wurinsu. Mazaje da yawa zaka ji suna kawo wannan korafin. Wannan korafin kuma matsala yake haifarwa. Matsalar da zai haifar ma sai ya dawo ya fi cutar da ke in ba ya sa'a. Da abin da zai ja fushin Allah ba abin da ya dace da musulmi ba. Abu na uku, hadisi na uku. Malaci an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la'anallahu mufassalati allati idza arada zawjuha an ya'tiha qalat ana haidun. La'anallahu, Allah ya la'anci, an ce la'ana shine al-bu'd 'anir rahma, a nisanta mutum gabarin rahama. To Allah ya nisanta dukkan macen, Allah ya nisanta Mace daga rahama wace ce ita ce al-mufassila. Wace ce al-mufassila? Ita ce macen da za ta yi wani abin da za ta haramta ma mijinta jin daɗi da ita ta hanyar abin da Allah ne ya haramta mishi, inda abin da ta yi gaskiya ne, amma abin da ta yi ba gaskiya ba ne. Kun fahimci magana? Akwai halin da mace tana ciki ai haramun ne namiji ya kusance ta. To sai mace ta fake da wannan abin, tema mijinta izina da kaman tana cikin wannan halin, amma ba gaskiya ba ne abin da ta yi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta da cewa wace ce ita ce allati, ita ce matan da idan arada zawjuha, idan mijinta yayin nufin ya himmatu an ya atiha da ya zake mata, qala sai ta ce ana haidun, ina cikin jini. Kun ga dole ya hakura, amma kuma ƙarya ne. Rawahu Abu Ya'la fi musnadihi. Abu Ya'la ya ruwaito wannan hadisin a cikin Musnad ɗinsa. Wa alaikumus salam. Idan da yardan shi misali, in dai ba da yardan, ai dole ya yi fushi. Ai ba da mu ce shiga wannan yanayi a cewa ya ji ran shi ya yi mai daɗi, ba zai yi ba. Saboda daga cikin ƙarancin abin da zai faru shi ne zai shiga kuncin zuci. Ba yanda haka ya faru da namiji, sai dai ba shi ne ya yi sha'awan ba, amma shi ne dole zai shiga takurwa da kunci. Akwai wannan shari'a ne, ba zaɓin shi musu hadisin ya nema ba, hukunci ya faɗi. Kun fahimci magana? Hukunci hadisin ya faɗa. Haka sai ku yi ta wa'azi. Wanda ta san ɗabi'arsa ne ta je ta roƙi gafara, ta tuba kuma ta roƙi gafara, shine kawai zaman lafiya. Abinda musulunci ke nunawa shine baya halasta mace namiji ya ciyar da ita koda da ruwa kaɗai ya bata, in dai ta ci arzikin shi to wajibi ne ta bashi kanta. In dai ta ci daga arzikin shi to wajibi ne. Abu ɗaya da zai iya sa malamai suka yi magana mace ta hana namiji kanta shine zamto bai ciyar da ita ba. Amma in dai na kashi ya bata abin ta ci daga arzikin shi to wajibi ne ta yi masa ɗaya. Babi na nawa? Na 15, ko ba ku sanya alama ku? Na 14 muka gama yanzu. Malam ya iya jera babi. Ba nan yanzu an faɗi abin da mata suke ba, to aka samu namiji mara haƙuri me zai biyo ba? To shine sai malam ya ce darbur rajul zawjatahu. In ta kai ga abu ya ƙi hannu sai ya ladabtar da ita, to ga yanda za a yi. Ku tura ma mazajen ku su ji wannan, ko da wannan babin kaɗai. Kuma ba ku tura musu ba, duk ina da lambobinsu ne zan aika musu da kaina. Allah ya saka malam da alkhairi. Hadisi na farko ce an Iyas bin Abdullah bin Abi Zubab qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce masahabbai, la tadribu ima Allah, kada ku rinka riskan mata da duka, ka ku rinka dukan bayin Allah, ka ku rinka dukan bayin Allah. Haka nan sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce mata bayin Allah ne, kar ku buge su. Haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa hadisin, za ku ji cikakken bayani. Faja'a Umar, sai ga Sayyidina Umar ya zo bayan an yi wannan magana, ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, da irnan nisa, mata sun kangare, da kace a daina dukan sunan sun kangare, ala azwajihinna, akan mazajensu. Mata sun kangare mazajen abin nan ɗinsu na aure. Farakhasa, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan sai ya sausauci fi darbihinna, akan ba laifi to an dan taba lafiyarsu. Abin da ya faru shine da annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ne matarsa ta yi masa laifi, sai ya casa ta casan yayi yawa. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka kawai ya hau minbar ya tara sahabbai ba an yi sallah ce da su kar wanda ya ƙara dukan mata. Kun fahimci magana? Faɗin haka da yi kawai wata ta ce alhamdulillah, dama ni da kyar nake girki, wallahi ban ƙarawa sai dai ya siyo misali. Kawai sai mata suka miƙe kafansu.
Haka yana cikin Ishratun Nisa littafin, kun karanta za ku ga ya kawo hadisin da tsayinsa. Sai mata suka koma kawai suna abin da ransu ya so a gida. Namiji zai dawo daga kasuwa ya sha wahala babu abinci. Kaza kaza ya faru, ya dan siyo dissan dokinsa da ciyawa ya ajiye a ciyar da doki, zai zo ga dokinsa duk ya rame ya kanjame kaman zai mutu. Eh, motsi ta ce sai ka sa da kanka. To su kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a bige su, sun san wallahi duk yanda sahabi ya kai ga damuwa wallahi ba zai iya dukan su ba. Shi yasa kawai sai suka miƙe kafa abin su, har hada baki ake yi. Ke yaya me kika yi mishi? Ai kaza ne mai ya bige ki, ai ba zai iya ba. Ita ma to ni ma bari ki gani. Shikenan. To shine a wata ruwayan ma su ne suka yi tawaga suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanda mata suka, tunda ka faɗa hadisin nan yanzu ga yanda gidajenmu ya koma, ba yanda muka iya da su. Sun fi ƙarfin mu. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a tunda haka ne to ku bige su a farko kenan. Su kuma da suka tashi kawai sai su tafi da makama kan bulalarsu za su fanshi haushi. Manzo Allah ya ji mata kuma su ma sun yi tawaga sun kawo korafi, hajiya wance fa mata targade, wance kaza ma tana asibiti ana duba idanta, wance kaza saboda mari ido ya kumbura ya tsinta. Ya za a yi sai manzo Allah ya zo shine sai ya faɗa hadisi na gaba, za ku ji abin da yake faɗi. Wannan rawahu Abu Dawud. Hadisi na biyu ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, kun ga an kawo waɗannan digon guda uku da muka yi magana jiya ko? Ya nuna ba farkon hadisin ba ne. Na ga muku hadisin yana da tsayi, yana can cikin littattafai. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sauƙi a dukan sai ya ce wala tadribul wajha, kada wanda ya bigi mace a fuskanta. Hadisi na uku an Aisha, daga Nana Aisha kala take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce amma yastahi ahadukum, yanzu ku maza da kuke dukan matanku, ɗayanku ba zai ji kunya ba an yadriba imra'atahu, ya daki matansa, ya bugi iyalinsa, kama yadribu al-abda, kamar yadda yake dukan bawa da ya siya a kasuwa, mutum ya daga hannu ya bugi mace, yadribuha, ya buge ta irin wannan duka awwalan nahari, a farkon yini da safe ko da rana, thumma yudaji'uha, sannan kuma ya tara da ita akhirahu, a ƙarshen yinin. Amma yastahi, wannan bai zamto abun kunya ga namiji haka ba, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam na kyamatan maza su aikata dukan in ba ya zamto dole ba, kuma sannan a yi shi da lura. Rawahu Abdul Razzaq, Abdul Razzaq ya ruwaito shi. Muna da lokaci ko? Mu ɗauki babi na nawa? Na 16. Yanzu mun samu babubuka guda na guda biyu. Na farko, butulcewan mata ga mazajensu, mun ma yi hadisi a kansa jiya. Na biyu, abin da ya shafi mai duka ko? Yanzu na uku shi kuma za a yi maganan kishi ne. Mala ya ce, ghiratul mar'ati wa iftikharuha ala darratiha. Wannan babin zai magana akan ɗabi'un da mata suke da shi na ghira, shine kishi. Kishin da mata suke da shi, wa iftikharuha, da alfaharin da suka rinka yi ala darratiha, akan abokiyan zamanta. Ga wanda suke su biyu ko fiye da haka kenan. Babin zai magana akan ina hukuncin kishi da yin alfahari ga wadda take abokiyar zama ce na auratayya. Dan launin littafin ya ci zat ɗin shi ko? Ya zamto paracetamol ɗin maganin matsaloli. Kuma abin ban sha'awa dai duk annabi ne ke magana. Ko kuwa? Ba balle a ce kai malam yau yayi zafi. Ba zafi ba ne, aljanna ake so ku je. Kuma abin da yasa kuka ji irin waɗannan hadisan suna zuwa haka, ko kuna da rauni ne? Kuna da rauni ne, shi yasa annabi ke sa muku turaku dan kar ku je ku fada halaka. Kun gane? Shi yasa ake ta kafa muku turaku. Duk wanda take ganin tana so a bata tesar ranta, to ta tabbata za ta halaka kanta. Wallahi. Shi yasa ko mata ka ji suna addu'a Allah ka mallake min miji sai yanda na yi da shi. Halaka kanki zaki. In Allah ya so wannan addu'an to da wuya kuma ki samu abin da ke wurin Allah. Da wuya ki samu, saboda a yanda Allah ya tsara abin ke ba za ki iya jagoranci a ci nasara ba. Haka Allah ya tsara.
Sai dai ki roki Allah ya bashi ikon adalci, ya bashi kaza, ya bashi kaza, da abin da kika san matsalan ki ne, sai ki roki Allah ya fishe shi akan wannan matsalar, sai ku tsira. Mun je Umara 2016, akwai abokina, wata mata Bahaushiya ce. Wallahi ta riƙe rigan Ka'aba, in kun gani take addu'a hankalinta ma baya jikinta. Kuma tana addu'an ma har wani abokin mu yana taya ta da amin saboda tausayin da ta bashi, bata ma san yana ganin ta. Saboda abin da take cewa, ya Allah, duk wanda yayi ma mahaifina sihiri, Allah ka karya wannan sihiri, Allah ka yi kaza. Duk an sihirce mata ƴan uwa, ga ta cikin damuwa, tana ta addu'a tana kuka, tana addu'a tana kuka. Wallahi wasu ba san lokacin da suka rinka taya, suka bar nasu addu'an suna taya ta. Sai da ta gama wannan kawai ƙarshe ta ce, ya Allah, mai gidana ka mai da shi sai yanda na yi da shi, ya Allah. Kawai sai suka tsaya suka yi zugum, ce ko ikon Allah. Yanzu ke kina so Allah ya amsan miki wancan kuma ke ki zalunci? Ya Allah, kaza din shi kaza, in yi kaza yi kaza. Duk sai da tafi kusan komai nashi ma ta mummurde ta roki Allah. Kuma inda matsalar take wannan wurin da wuya mutum ya roka ba amsa ba. Wannan wurin ba da wuya kai haka a barka kai haka. Ni dai duk abin da ne haka ina fatan har na lahiran ma sun samu, amma wallahi duk kusan na gansu ana wanda ba su samu ba an sauƙaƙe min daman samun su. Tana juyowa sai ta ga kawai ana kallon ta, sumi sumi ta dukar da kai ta shiga cikin ɗawafi ta gaba. Me alkhairi a ciki? Kina tushen magani kije kina roƙan wannan kaskanci ne ma. Haba, ayin kana wannan wurin kaje ƙarshe ba, kana kan infinity ne. Je ƙarshe. Duk abin da ke yanda kika yadda Allah zai iya magance matsalar ki ta a karya sihiri a magance miki kaza, to ki roƙe shi baki mafita a nan zamani. Kuma a bisa dukkan alamu duk abin da take faɗa mijinta nagartacce ne, ita dai ta bake bake a kansa. Sai yanda ta yi, sai yanda ta juya dukiyarsa, sai yanda ta yi da rayuwarsa. Ba kuma fa irin na halal wai miji ya so mace ya kyautata mata ba shi ba ne, kawai ya dawo bawa ita ta zamto ita ce mai shi. In ba rashin hankali ba me zai sa wannan tunani? Allah shiryar da mu baki ɗaya. Malaika hadisin farko ce an ibn Mas'ud, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi kala ya ce, wannan hadisin mu tsallake shi dan ni na wani ɓangaren shi ya shafe, ko kuna ku akwai kasan inna Allah ta'ala. Ku duba da ya ce inna Allah ta'ala kataba al-ghirata 'ala an-nisa wal jihad 'ala ar-rijal. Kun gani? Sai gaban sai ya shafe, sai kawai min hunna ya fito. Kuma naku ya shafe? To mu tsallake, zan binciko hadisin sai mu cike. Mu ɗauki hadisi na gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an Aisha ta, an karbo hadisi daga Nana Aisha, annaha qalat, cewa ita Nana Aisha da kanta take cewa ma girtu ala imra'atin, ban taba kishi ga wata mata ba. Kun san mata su ba a hana su kishi, cewa ake su kishi mai amfani. Kun fahimta? Ba hauka ba, ba rashin hankali ba. Ba za a taɓa raba mace da kishi ba, abu ne wanda ba zai koru ba, amma dai ana so ya zamto na hankali ba na hauka da tunani irin na dabbanci ba. To shine take cewa ban taɓa yin kishi ba. Ban ma girtu ala ra'atin li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ban taɓa kishin wata mace ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ban taɓa kishi akan wata mace saboda Annabi ba. Tace kama girtu ala Khadija, kaman yanda ne kishi ga Nana Khadija. Kun sa abun mamakin? Kun tuna cewa ma ba su zauna tare ba? Kai, wannan abu ya tsananta. Basu ma fara yi tare ba, sai fa ma da tara su ba aka auro ta ba. Amma duk da haka dai sai da ta bi ta kabari ta kyakin kicin. Gawan kishi ma ta raya shi ta dawo da shi duniya. Allah mai iko. Me yasa kike yawan wannan kishin? Li kasrati zikriha, saboda yawan ambatanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake iyaha. Motsi kadan ya ce Khadija, motsi kadan ya ce Khadija, da an motsa ya ce Khadija. Sannan abu na biyu da yasa ni tsananin kishin ta shine wa sana'ihi, da yawan yabon da na ji Annabi na yi alaiha a game da ita. Mace na kabari kuma ga mu kana yabo? Me ka rasa? Ma'ana kaman mu ba mu kai ba ne?
Kun fahimci maganan ko? Shi yasa wata rana suna zaune a gida sai ya ji muryar wata ta shigo, sai ce, wance kaman kawun marigayiya Khadija. Aka ce ita ce, ce tab matsa ki gani tashi ki ban wuri. Yana miƙa ce a aika sa san kowace hajiya ta dafa abinci kuma ta sa a kwano mafi tsada ta kuma kura a daka abincin. Ya tarbe ta da farin ciki ya ce ga sa san sunan ki shiga, duk wanda ta girki ki ga wani girki ne fa burge ki ki zauna ki ci a nan. Wata ta ce ni din gidana kuma kawar kishiya. Abin fa da ya faru kenan. Wallahi dukan suka tashi suka yi girkin. Ta kuma zaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mata kyauta kuma ya gode mata. Kawar fa kawar matarsa ce fa kawa ce ba ita din bace. To shine sai nan Aisha take ta wasu maganganu daga ciki take cewa ai tana nuna cewa dai ya auri waccan budurwa ita ko gashi kaza gashi kaza gashi kaza. To duk maganganun da ta yi sai ta ce mishi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai yanzu dan Allah ya tambaye ka ba ka taba kiwo bai ce na taba yi. Ku ji fata inda aka faro amma ku ji inda za char bargan dabbobi ta je ta faro magana. Tace na taba yi. Idan ka zo da dabbobinka ka ga ga wurin da wani ya kiwo ya fita wani ga ciyawa bai taba ba a taba ba, idan zaka sa dabbobinka sidin wancan da ya tattaka koko? Yace a'a inda ba taba ba dan nima nawa dabbobin sai kaza. Ya fa gane me za ta ce amma dan ya nuna mata abin da za ta. Tace ce mhm, ya ce mene kenan? Tace duk dai saurawan zaurawa ne, mu ne kadai. Sai ya ce mata gaskiya ne zaurawa ce, amma ke ba zaura ba ce. Ba shi kenan ba? To da Allah ba sai a shiru haka ba. Shine sai ta ƙara ɗaga kafada da ta ji ya amsa sai ta ce to kuma gashi Allah ya canza mata wanda ma ta fita da kake ta wani ambatanta. A nan kawai ta ga idanuwansa sun kada jijiyan wuyansa ya tashi. Ya ce ina kin zo kuma iyaka ba gaskiya ba ne. Ya ce na rantse da girman Allah, Allah bai canza min da wanda tafi Khadija ba. Ke awa ta bani dukiya sanda kowa ke so ya ga talauci ya kashe ni. Ya ce ta ƙaunace ni lokacin da tsoro ma a zo kusa da ni ake ji, haka ta riƙe ni kai da fata, kawa ka mutuwa ka tashi, ta zauna da talauci har ta mutu ba mu samu arziki ba. Ɗan karen wahala ta ce har ta mutu sai da gwalagwalanta take tana bayarwa ana da'awa. Ya ce to Allah bai canza min da wanda ya fi Khadija ba. To dan ma manzo Allah shi baya gori ne. Da ya so sai ya ce duk ƴaƴana ma ita ta haifa in banda ɗaya ko biyu. Amma sai bai faɗi wannan ba da ya san hurumin Allah ne. Sai ya faɗi alkhairanta. Lokacin da ya shiga ɗimuwa ya yi hal muzammil, wa ta kwantar mai da hankali? Ita ce. Wa ta kai shi wurin Waraka bin Naufal? Ita ce. Wallahi har mu da muke masallacin nan mun amfana da dukiyarta. Dan ta ba da dukiyar ta ce ai mu addinin kaza, a ba sahabi kaza su je su karanta yi kaza su yi kaza su yi kaza. Har wanda ke zaune ana ya amfana da ita. Allah ya dawo mana da Dr. Mansur Isa Yalwa. Yayi wani karatu a Kurmin Mashi, na rasa inda odiyon karatun ne ya shiga, amma da za a samu karatun nan game da Nana Khadija yayi, wallahi wanda ya ji karatun nan ba ko mata ba, har mu maza in tunanin mu bai canza ba kai, to rabon mu da kila ragagge ne. Wallahi Nana Khadija ƙarshe ce gaskiya. Allah ka ƙara yadda a gare ta. To tace ban taba kishin wata mata kamar irin kishin da na yi a gare ta ba, amma ba tana nufin ta da sharri ba ne. Ma'ana tana jin damuwan ina ma da ita ce annabi ke yawan ambato, annabi ke yawan nan, amma ita ma ai ya faɗi alkhairi game da ita, ya ce duk duniya ita yi so, ya mutu akan kirjinta kuma har yawun bakinta sai da annabi ya sha kafin ya rasu. To wannan kada ya ishe ta ita ma daraja ai. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito. Hadisi na gaba na biyu kenan amma na uku a babin ko? Malika na Aisha ta an karbo daga Nana Aisha annahu italla ba'irin li Safiya bin Huyy. Italla ba'irin, raqumi yayi gaddama ko ya samu matsala, ya samu illa ko ta karya ko ta ciwo, raƙumi dai ya gajiya. Raƙumin wane? Safiya. Nana Aisha da kanta tace raƙumin Safiya ana tafiya, muna tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai raƙumin da Safiya take kai kamar mota ne a ce motar ta tayi faci ko kaza, sai aka samu matsala. Wa inda Zainab, a wurin Zainab kuwa iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya tafi da su kusan dukan su kenan a tafiyan. Sai ya ce Safiya raƙumin ta ya samu matsala, injina na Aisha. Tace amma Zainab kuma tana da fadlu zahirin, tana da raran abin hawa. Zahir shine baya, ma'ana tana da wani raƙumin da babu kowa a kansa.
Kun gane magana? Bayan wanda take kai har akwai estarar raƙumi a convoy ɗinta, wanda in ta ga dama in an tsaya su iya cewa a koma da ita kan wancan raƙumi ko ai kaza, ko kuma dai sun ɗauko shi ko da za a samu matsalar tafiya sai a canza abin hawa, tunda tafiya ne kila mai nisa. To ya ce Zainab tana da wannan ragowan raƙumin da ba a hau ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wace ce raƙumin ta ya samu matsala muka ce? Safiya. Wace ce take da yasaran abin hawa? Zainab. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Zainab, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Zainab, itiha ba'irin, ki ba ta raƙumi ɗaya mana. Ina ma da ki ba ya sunanta Safiya raƙumi guda ɗaya, tunda kin ga ga matsalar da uwarki ta shiga na abin hawa. Faqalat, sai ta ce, ana udi tilkal yahudiyya, sai ta nuna wata bayahudiya mace ta ce zan dai ba wancan, ma'ana zan dai ba wancan. Me zai faru? Fa ghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai kawai manzo Allah ya fusata. Ma'ana ni ina mijinki in nemi abu na farko ki kimin, sannan na biyu ma ki nuna masu fada da ni, masu fada da addini na, masu kin abin da aka aiko ni dan shi, ki ce kuma ke su zaki kyautata ba. Ba makawa dole annabi ya fushi, dole ne annabi ya fushi, dole ne. Wallahi da annabi wani ma zai ce to tafi gidan ubanki, in kin shirya sai ki dawo, raƙumin ma aini na baki. Wallahi yanzu ne wani haka zai fada, ko ba haka ba ne? Karanci kenan. Amma manzo Allah yana da haƙuri, sai ya fusata, ya ji babu daɗi. Me zai faru? Fa hajaraha, kawai sai mata hijira a wannan tafiyar, kawai sai yanke mata. Inda yakan zo in tun gaggaisa za a ci abinci ana tare, in ya san tana wuri kawai sai yake zuwa wurin. Wannan ko ƙarshen azaba kenan, kuma musamman a gaban sauran abokan zama. Wata za ta ga ko me za a yi mata a yi a ɗaki, in dai an fita a nuna ita ma a san da asin. To yanzu a fili kuma aka yi, sai mata hijira. Zulhajja, har kusan watan Zulhijja ya ƙare, wal Muharram, da watan Muharram, wa ba'da safar, aka shiga wani ɓangaren watan safar, sannan ne annabi ya fara kula ta. Amma a tafiya ake nufi, ba a gida ba. A gida yana ba ta hakokinta, amma dai ba za ta ga wani walwalar da ta saba ba. In za a yi tafiya yanzu kawai za a tafiya kawai sai ce banda Zainab, ita ku batta da raƙumanta ta kiwon raƙuma, ku sai mutum. Wannan ka an sha azaba ko? Na'am, bai da daɗi. To sai dai haƙuri kawai. Ma'ana dai mun ga abin da ke ciki na kishi ko da kuma mene alfahari. Ga alfaharin nan, alfahari ta nuna tana da shi, amma dai ba ga wanda za ta yi ma, ai nuna isa ne wannan, alfahari ne, ko ba haka ba ne? Babu kyau irin wannan. Maza da kuke gani idan suka yi tsarkake zukatansu, suka yi abu domin Allah, da wuya ku ga Allah bai azurta su ko ya ba su damar rufe asiri ba kafin su mutu, ko su a karan kansu ko a 'ya'yansu. So shi za ba kyau mace ce ma namiji gori irin wannan. A ƙarshe za ki ga shi arzikin shi ya ɗan fi garanti fiye da na mata. Kun taɓa kula da wannan? A nan gari akwai matan da mijinta ladani ne mai kiran sallah a tudun wadan Kaduna nan. Rashin lafiya ya kama shi har bai iya fita, ya kwanta ciwo, ciwo kamar ba zai tashi ba, kusa an ci an yanke ƙauna. Shikenan kawai wata ranar ciwon ya tsanani, matansa ɗaya daga cikin iyalansa kawai sai ta kira sauran iyalansa da manyan 'ya'yan shi. Yana kwance fa akan gado, wallahi ciwo ya mai kamari. Take cewa to abin da yasa ta kira su shine gashi dai tun yana jin su, su sani fa kar ya zo ya rasu a zo rikici, gidan nan fa da ake ciki gidanta ne, gidanta ne. Ita ce ta bashi su zauna, duk da an rubuta takarda, takarda na nan da shaidu, amma dai tana so a gaban su san gidan nan nata ne ba nashi ba ne. Wallahi yana cikin tsananin azaban ciwo, kawai sai ga kwalla na zuba. Ƙarshen tozarci kenan da yake ga ra'iyan. Ciwo ba sai an ɗaga sai an kwantar, da ya ji abin da take faɗa, wallahi sai kwalla kawai suka tinka zubowa daga idansa. Matan da 'ya'yan suka yi shiru, suka rasa ma ina me za ma su iya ce mata.
Babban ɗaya ce ba komai, Allah ya ba mu alkhairi, mu dai fatan mu Allah ya ba shi lafiya. Abin da ya faɗa kenan, ya ce shi kenan abin da kika tara mu dan shi shi kenan, to mun gode. A ranan ya aka yi aka yi sai Alhaji Ahmadu Cancan ya samu labari. Yana zuwa ce a maza maza a je ko ina ne asibiti, ko nawa mutumin nan zai ci a kai shi asibiti, wallahi sai ya warke. Wallahi. Malam Usman Abubakar ya san mutumin. Yana warkewa Cancan ya kira shi ya ce Allah ke arziki ba mu ke arziki ba. Ya ɗauki fuloti na kusan miliyan 1 guda huɗu ya bashi. Ya ce zan gina maka guda uku da za ka zauna da iyalanka a ciki, guda ɗaya ka aje shi a matsayin kadara. Ya bashi jari na dukiya, wallahi ya bashi kuɗi masu yawa. Ya ce amma ina tabbatar maka kar wanne sa ka daina kiran sallah don ya fi maka alkhairi fiye da abin da na baka. Dalilin arzikinsa kenan. Hajiya fa ya ce ai da ita da gidanta duk su bar mun nawa gidan kawai. Ya ce abin da ce mun ya fi ciwon da nake ciki tsaka. Ta fara wallahi tallahi ka san ajizanci, ya ce ƙwarai, ni ko na san ajizanci. Ya ce ni ko na san ajizanci. Babu kyau, gori bai da kyau, gori bai da kyau. Karkai ma ɗan adam gori, duk rikicin da za ku yi da mutum wallahi karki gori. Ki kiyayi jima mutum gori. Duk kusa abin da zaki ma wani gori akai in ba a yi sa'a ba sai Allah ya bashi abin da yafi wanda aka yi mai gori a kansa. Allah shiryar da mu. Wannan dai ajizanci ne kuma bai kamata a yi ba. Mu karanta wannan hadisin sai mu tsaya insha Allah. Malai ce qalat Aisha, tuna na Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ashabihi, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana tare da sahabbai. Sahabbai sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da su. Fa sana'atu lahu ta'aman, sai na dafa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da abinci. Da na ji baki sun zo sai ta nemi irin te girkin da za a ce wai yau gidan wa yake ne. Kun gane irin wannan ko? Tace sai ne masa wani irin gangariyar abinci. To ana haka kuma fa sana'at lahu Hafsa ta'aman, ita ma Hafsa sai zamto ta yi mishi abinci saboda ba su so manzo Allah ya kunyata kar a ga ba karamci a gidansa. Tunda sun ji gidan yau da baki sai suke ga bara a fishe shi kunya. Shine ta fara girki Hafsa ma na yi. Qalat Nana Aisha tace fa sabaqatni Hafsa, sai zamto kila Hafsa da gas take ni kuma da rushu, sai ta riga ni gama. Ko kuma kila abin da take dafawa ba mai cin lokaci ba ne. Ko ni kuma nawa yana da ɗaukan lokaci, zai iya ɗaukan haka. Fa sabaqatni, sai ta rigaye ni da gama. Kuma kun san ɗakin ta yana kusa da inda yake zama da baki, ita na Aisha. Dan haka duk kusan motsin da aka yi za ta ji. Fa qultu lil jariya, sai na ce ma baiwata wanda nake aikenta yar sako na, in taliki tashi ki tafi, tashi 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 ki gani, in taliki tafi, fakfi'i qata'a menene qis'ataha, je kiki tunkuɗe wannan ƙwaryan kwanan da aka kawo abincin nan, hanzarta hanzarta ki gani, kakki kuskura abincin ne ya kai wurin su, je ki bige hannun bai wanda aka aika. To amma inda abin zai baka sha'awa ka gane su ba rashin hankali suke bai ta fa da kanta take karanto hadisin. Yanzu ke ce ma ai ba za ki faɗi hadisin ba. So su suna tsoron Allah da ba su koye ilimi. Kuma za ki ji a nuri za ta zo ta faɗi alkhairin ta fiye da wannan abin da ta faɗa. Ta ce da ita in taliki je ki fakfi'i qas'ataha, ki je ki dishe ki bige wannan kwanan da aka zo da shi. Falaqi hata, sai zamana wannan baiwar da ta aika din kafin ta isa lokacin da ta haɗu da baiwar da Hafsa ta turo, qad hammat an tada'a baina yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, har ya kai ga tahin mutum za ta miƙa mishi. Ma'ana ta so a ce tun kan a shiga masallacin ma annabi ya san me aka an bige kwanan. To amma ita baiwa ta san in bata tunkuɗa kwanan nan ba bulala za ta sha ta dawo kila. To dan haka ko gaban annabi ne ta bata tsoron annabi, ta fi tsoron hajiya na babban sasa. Dan haka za ta tunkuɗa kwanan rikici a ƙare a cikin gida. To lokacin da ta zo ici kuma annabi sallallahu alaihi wasallam har ya miƙo hannu zai karɓi abinci daga hannun ita baiwa. Haba fakfa'atha, sai kawai ta bige wannan kwanan da aka zo da shi. Fankasaratil qas'a, Sai kawai kwano ya fashe, kila ƙwarya ne dama ko tukunyan ƙasa. Tukunyan ƙasa ne kawai kwatan ɗan abin da iyayenmu da suke sa tuwo ɗin na abiya a ciki. Lokacin ma kuka ta fi zaƙi, amma da duk tsatsa muke sha. To kawai sai ta fashe ta watsi da abincin da ke ciki. Wantasharar ta'am, abinci ya watsi a wurin lasarki. Qalat, sai take cewa fa jama'a ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin ya fashe ba, annabi ya san akwai abin da ya faru, da haka yaran yanzu ba laifinsu ba ne, ba yanda za a yi bayi su zo su yi masa haka ba tare da umarnin wasu ba. Yana ganin haka da hannunsa sai sa hannunsa ya rinka kwashe kwanan da ya fashe, da ƙwarya ne ko me, ya rinka tattara ƙwarya. Wa ma fiha, da abin da ke cikin mina ta'am na abinci. Da ya gama tattara kwano kuma sai yana kwashe abincin da ya zube. Alal nita'i, akan wani jemamman fata da ke wurin. Manzo Allah rinka zuba abinci akan wannan jemamman fatan mai kyau. Allahu akbar. Fa akalu, sai ya ce masabai bismillah ku muci. Kun fahimci magana? Ko mu ci kar ku damu, kuma sai suka ci. Ba an gama ba yanzu? Sun ci abinci sun koshi, to yanzu me ya saura? A magance wutan da ke cikin gida. An gane maganan? Suna gamawa sun maba'ata bi qis'ati, sai annabi sallallahu alaihi ya shigo gida, ya duba ya ga wanne iri ta fasa, kiristan ne ko samira ce. Ya duba ya gani mai kyau, sai ya ɗauka fa ba'asa, sai ya aika bi qis'ati da nawa kwanan mai kyau original ila Hafsa, ya ce aje a kai ma Hafsa. Ai abun ba hauka ba ne. Abinci dai nawa ne, to mun ci abinci, Allah baki ladan girki, amma kwanan da kika fasa ke biya shi. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu zarfa makana zarfatiki, riƙe wannan kwana a matsayin kwananki da aka fasa miki, wa kulu fiha ma fiha, ku ci abin da ke ciki. Da ya shigo sai ya ce mata ina kwananki da kika dafa? An ce kin yi abinci ke ma, eh to ina wanda kika yi? Ce gashi kwanan ne wannan igan gari a to madalla. Sai ya ce to ku ɗauka ku kai ma Hafsa ta ci abincin kuma ta riƙe kwanan. Yawwa, yanzu kin bautun mata, fasawan shine bautan abincin da kika kwara kwano kika kwashi adashi kika yi mun farfesun kifi na ba Hafsa ta ci ta koshi, sannan kuma kwano yanda kika fasa wancan shi ma alkwano bil kwano, kwanan da kika fasa shi ma an biya. An fahimta? To wannan shine, na ganin sai mu takaita a nan. To ban sani ba, kila gobe mu yi karatu, kila mu tafi wurin Malam Aminu Daurawa maganar Mu'azu bin Jabal. Kun san Mu'azu ba sauran bacci ko? Ko ku kuna bacci? Eh? Yanzu bacci da ido ɗaya ake yi. Haka ne? Kilan tafi Gombe gobe in dawo jibi kila. Idan tafiyan ta kama za mu je mu mitin da Malam Aminu Daurawa akan foundation ɗinmu. In kuma kila sai bayan sallah, to in ya koma Kano za mu yi karatu. Abin da za a kaddara kawai akwai karatu. An gane? A kaddara akwai karatu, idan babu zan sanar da ku insha Allah. To idan babu fa an rufe karatun kenan. In babu an gama majalisin kenan. Satin sama, haba jama'a. Ai akwai gaskiya zan je itikafi ne insha Allah. Kuma ai za ku son je muku addu'a ko? Ko ba ku so? Ganin kun ga dama ku rubuto leta daban-daban na addu'o'inku, ku yi list, duk ba matsala. Amma dai gaskiyar magana akwai buƙatar nima nan saka an abin nan ya kamata ka nau'anta, baka san wanne Allah zai karɓa ba. Ko? Zan je itikafi insha Allah, ko da ko kwana 3 ne. Yau in mun gama rabo za mu yi mitin a taƙaice insha Allah. Ina so ya zamto mun yi yankawa marayunmu da sallah. Kun gane? In mun gama taro za mu yi mitin ko da kaɗan ne. Da Allah abin da nake so in ce, an aika ma iyayen marayu, an aika ma kowa, to in so samu ne 12:30 suna wurin nan. Karfe nawa kace su zo? 1.
Ai to muna da aiki mai yawa ne wancan, kin manta? Wannan bai da yawa. Wato abin da ke faruwa, mun gayyato mai girma hakimin kawo ne, kuma yana da tafiya Zaria, abin da kawai zai tsaye da shi kenan. So muna so ya zamto wurin, ko mun gaya mishi ana sallah za a yi. Ko in ba ku kuɗi ku ƙara sa kati a waya ku kira. Wanda ya musu a wurin? To, kai ina ai wallahi kila ma zuwa suna can. Suna da gaskiya, ko ni ne zan yi sammako. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya karfafe ku ya mana ku zuriyan albarka. Matan Mu'az bin Jabal kuna ƙoƙari sosai gaskiya. Na ƙoƙari kuma haka ake so. Kuma Allah ya baku masu yi muku a cikin 'ya'yanku. Ya baku zuriya ta gari, ya shiryar muku da zuriyanku. Su kuma waɗanda nasu suka mutu Allah ya yafe musu. In namu ta zo Allah ya cika namu ƙarshen da alkhairi. Allah ya sa lahiran mu farin cikin mu ne, ba bakin ciki da nadaman mu ba. Insha Allah. Shikenan sai mun haɗu wurin taro ko? Assalamu alaikum. Ko akwai wani abu? Na'am. Wa alaikum assalam. Eh, bayani. Hadisin mace ta kaurace ma mijinta a shimfiɗa har ya fushi da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'ance ta. Eh, menene tambayan? Ita ba ta da lafiya. Shi mijin. Sai dawo mata. Sanda take ba ta da lafiya yake kula da ita, yake ɗaukar nauyin rashin lafiya, ma'ana kawai ya maida ta kamar use and dump. Ko kawai ya biya buƙatar shi amma ba tare da damuwa da ita menene nata laluran ba. Abin da ya kuskure ne, laifi ne. Kin fahimci maganar? Bai kyauta ba. Amma kuma duk da haka bai halasta wancan. Saboda babban abin da ya sa kuka ga Allah sallallahu suna ta wannan la'antan da fasata da sauransu, saddin ne lidari'a. Saddin ne lidari'a, toshe kafan banna ne. Saboda duk ɗan adam lafiyayye akwai sha'awa a jikinsa. To kuma dole ne ya gusar da wannan sha'awan sannan ya zauna lafiya. Duk sanda mutum ke da sha'awa, malamai suka ce kwakwalwarsa kan koma kamar ta mahaukaci ne. To in ba an samu gusar da wannan sha'awan ba, mutum ba zai zauna lafiya ba. To kuma gusar da sha'awa dole ne ya zamto ta ɗayan biyu, ko ta halal ko ta haram. Kin fahimci magana? To shi yasa sai Allah sallallahu alaihi wasallam tsoratarwa dan ya zamto ta hanyar halal ne aka samu gushewan wannan sha'awa din. Wancan babu laifi in an magana da shi ko an sa wanda yake da fahimta yi masa magana akan wannan abu, a ja hankalinsa, ko ta ce mai nasiha, ko ta abin nan da sauransu, ko ta nuna rashin jin daɗinta a wasu abubuwan da ba zai shafi irin waɗannan hadisan ba. Amma dai akan wannan specifically, gaskiyar magana baya dacewa mace ta haka, saboda hatsarinsa yana da yawa. Duk abin da za a ce annabi ne yayi la'anta, ai ba ƙaramin magana ba. An fahimci maganan? Eh. Na'am, shikenan? Shikenan? To subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.